أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda ke da cikakken iko da mulki, wanda ya haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi mai albarka, ad-da'watu wal irshad, da muke gabatar da karance-karance na addini a cikin wannan majalisi, tare da kuma samun baƙi, ziyara ta ‘yan uwa da suka muna ziyara ta ‘yan uwantaka daga ƙasar tarayyar Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwa tamu da su, kuma Allah ya ba mu iko da aiki da abin da za su karantar da mu. A gurguje, lokaci ya tahi, muna ba 'yan uwa haƙuri dangane da latti da aka samu, jinkiri na gyare-gyaren masu gyara. Da haka sai a yi muna afuwa, mun ce da mun ƙara sallar magariba za a gabatar da wannan muhadara sakamakon matsaloli da aka samu na kayan aiki. Da haka a gurguje za mu gabatar da a Sheikh a Dr. Kabir Asghar, wanda zai gabatar muna da muhadara shi ta farko bi iznillahi ta'ala, ba tare da mun tsaya wani dogon taliki ba. Falyatafaddal ya shaykhana, tafaddal mashkura ma'jura. A sashi sama.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, a wannan yammaci na ranar Juma'a, ina mana barka da warhaka. Mun shiga daren Asabar, wanda shine daren 18 kenan ga watan Rajab, hijira na da shekara 1446, daidai da lissafin 17 ga watan Janairu 2025, a wannan masallaci na Masjidin Da'awati wal Irshad da ke nan birnin Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Kamar yadda Malam Suleiman jazakallahu khairan ya gabatar, mun zo ziyara ne ta yan uwantaka da sada zumunta da yan uwanmu, musamman cikin ɗaliban ilimi da masu da'awa a wannan gari. Muna musu fatan alkhairi, suna mana fatan alkhairi ko da yaushe. Saboda haka muka samu damar ziyarar su da kuma sada zumunta da su. Zan yi magana akan wato abin da ya shafi haɗarin shirka da kuma tsoratarwa daga shirka. A koda yaushe idan tattaunawa ta kama akan abin da ya shafi tauhidi, yana da kyau mu san cewa wato akasin tauhidi a koda yaushe shi ma abin dubawa ne da tattaunawa a kansa, saboda mu san haɗarin da ke tare da wato abin da ke warware tauhidi, kuma mu san yadda za mu kare kanmu daga wannan haɗari. Shirka ita ce zunubi mafi girma wanda shari'a musulunci ta ayyana a matsayin a zunubin da Allah madaukakin sarki baya yafiya ga wanda ya mutu yana yin sa. Idan mutum ya shirka, matuƙar bai taubatar nasuha a rayuwarsa ba, idan ya mutu akan wannan tafarki, Allah ya tsare, to ya nisanta kansa daga rahama Allah gabaki ɗaya. A cikin hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga sahabi Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku guje ma abubuwa guda bakwai waɗanda suke dirmusa mai yin su cikin wuta. Ittaqu as-sab'a al-mubiqat, ku guje ma abubuwa guda bakwai. Ittaqu ko ijtanibu a wani lafazi, wato ku guje ma as-sab'a, abubuwa guda bakwai, laifuka guda bakwai, al-mubiqat, waɗanda suke dirmusa mutumin da ya aikata su a cikin wuta. Abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin waɗannan as-sab'u din, bayan da aka tambaye shi aka ce wa ma hunna ya rasulullah, su wane ne su? Yace na farkon su shine wato ashirku billah, yi wa Allah shirka, hada Allah da waninsa a wajen bauta ko a wajen sunayensa ko a wajen ainihin rububiyarsa. Hakanan a cikin hadithin da al-Imamu Muslim ya ruwaito wanda ya kaɗaitu da shi daga sahabi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiya Allah yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda duk ya gamu da Allah baya shirka, wanda yayi gamdakatar ya cika rayuwarsa a bisa tauhidi, ya samu aiki da faɗin Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya gamu da Allah ba tare da yana shirka ba, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan Allah ya lamunce mishi aljanna. Wanda kuma ya gamu da Allah alhalin yana shirka bai mutu musulmi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan zai shiga wuta, babu shakka akan haka. Saboda haka yana da kyau kenan idan muka kalli wannan hadarin da shirka take da shi, da irin yadda Allah madaukakin sarki ya kausasa harshe da shi da manzansa akai, da yadda Allah hatta annabawa ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun cikin An'am, bayan da ya gama bayanin su Allah ya ce da sun yi shirka da aikin su ga baki ɗaya sai ya lalace. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin, cikin Az-Zumar kenan. Allah ya ce an yi maka wahayi da kai da annabawan da suka shuɗe gabaninka cewa in kuka sake kuka yi shirka to ayyukan ku gaba za su lalace kuma ka zama daga cikin ma'asaranta. Waɗannan zantuttuka masu wato ƙarfi akan shirka suna nufin lalle mu tsaya mu dube ta, mu san shirka, mu tantance ta kuma mu guje ta, saboda mu samu mu tsira ranar gobe kiyama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita magana akan ta da tsoratarwa da nuni zuwa ga hadarinta, wanda hadarinta mafi girma, hadarin shirka mafi girma shine wato almasiru ila nar. Mutum zai koma a ranar alkiyama ya shiga wuta, to ya shiga kenan madawwamiyar shiga. Wannan ya fi komai hadari.
Me ake nema?
Kamar da Allah madaukakin sarki ba mu labari game da Annabi Isa alaihi salam da ya ce wa qala al-masihu ya bani isra'ila u'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi al-jannata wa ma'ahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar, cikin suratul Ma'ida. Allah madaukakin sarki ba mu labarin cewa Annabi Isa alaihi salam da yake wa'azi wa al'umma sabanu Isra'ila ya gaya musu ya ce ku bautata wa Allah shi kadai, wanda shine Ubangiji na kuma shine ubangijin. Annabi Isa ya ce kamar da Allah ya ba da labari ya ce kuma duk wanda ya sake yayi wa Allah shirka, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ubangiji ya haramta masa morewa aljanna, ko kiris ba zai more ta ba. Wa ma'awahun nar, kuma masaukinsa makomarsa ranar alkiyama ita ce wuta. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai ma'ana mushrikai kenan, kafirai, ba su da wani wanda zai taimaka musu a gaban Allah. Sannan abu na biyu daga cikin hadarin shirka shine tana kishiyantar tauhidi, tana akasin tauhidi da Allah ya yi ko annabawa da shi, kamar da Allah yake cewa wadhkur akha adin Id anzara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Allah ya ce Allah ta'budu illa Allah. Abinda Allah ya aiko annabawa gabaki ɗayan su su zo su yi bayani abu Allah. An ibudullah wa sanibu tagut, a guji dagutu abi Allah. Wanda duk ya bi shirka bai aiki da wannan umarnin na farko da Allah madaukakin sarki ya umarci annabawa su isar ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, abin da ya fara yi da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka ja kunnan makusantanka na jini, kai musu wa'azi. Nabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka sani ya zo a cikin tarihinsa, wanda hadisi ne shi ma sahihi da ke cikin Bukhari da Muslim, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara Quraish, ya ce musu ya ma'ashara Quraish, au kalimatan nahwaha, ya ku taron Quraishawa, ya ce ishtaru ishtaru anfusakum, ku ento kawunanku, la ugni ankum min Allah shay'a, bazan iya muku wani katabus ba idan kuka kasa yin tauhidi. Yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai baffa na Abbas, la ugni anka min Allah shay'a, duk matsayin dangantakar da take tsakanina da kai, wanda lokacin shine matsayin mahaifinsa, kamar yadda ya ce wa Sayyidina Umar, inna ammar rajuli sinu abi, kai Umar baka san cewa dan uwan mahaifi mahaifi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kai Abbas, kai tauhidi, ba zan wadatar maka da komai ranar alkiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake duban gwaggwansa Safiya, ya ce ya Safiyata, ya Safiyatu ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ke gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Safiya, ya ce la ugni anki min Allah shay'a, idan baki tauhidi ba, ba zan amfana miki komai ba. Wa ya Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ke Fatima, Nabi ya ce mata salini min mali, in kina da wata buƙata a cikin dukiyata ki faɗa mini bukatarki in biya miki a nan duniya. La ugni anki min Allah shay'a, amma al'amarin tsantsantawa Allah bauta ba zan amfana miki komai ba ranar alkiyama. Abu Hurairah a cikin riwaya yake cewa faghalladha lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-amr li'annahu sayu'adihim alayhi ba'da dhalik. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya tsanantawa Qurayshawa a jumlace da kuma mutanen gidansa a keɓance bayani game da girman al'amarin tauhidi da bayani game da haɗarin shirka. Bai yi musu wata mujamala ko ya bi su a sannu ko ya musu wani kawaici ba, a'a, ya fito musu da zance ne ɓaro-ɓaro, ya musu zance ne wanda yake mai ƙarfi, ya ce saboda ya san cewa daga nan za a raba gari ne tsakanin musulmai da suka yi imani da Allah suka yi watsi da gumaka da kuma su kafirai wanda suka kafa cewa Allah suka kankame gumakansu Lata da Uzza da Manata da sauransu. In muka lura da wannan tarihi zai nuna mana haɗarin abin da ke cikin shirka da kuma wato girman sha'anin al'amarin tauhidi. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi kuma ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku daga cikin ku ko daga cikin mafiya daraja a cikin ku, wanda yana jin damuwa idan wani abu zai ba ku wahala, kuma yana da tsananin kwaɗayi ya ga kun tsira, kuma yana da tausayi ga mu'minai. Wannan tsananin kwaɗayin ya ga mun tsira da tausayin da yake mana shi yasa ya damu da al'amarin tauhidin. Shi yasa ta san da yake gargarar mutuwa da ya ji ya saurari wasu daga cikin matan shi suna yin wata magana da take nuna wato ganin wani alfanu ko yabo ga wani nau'i na shirka, shine shirka aji gumaka a cikin gidaje Da zane da ake sakawa a cikin cocina. Nabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya miƙe da zafin ciwon da yake ciki ya tankiya, ya ce waɗannan mutane ne waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban Allah, al'amarin da suke yi ya daina burge ku. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsananta akan al'amarin shirka, da shi da dukkanin sauran annabawa da salihan bayi da waliyai na ƙwarai. Nabi Ibrahim alaihi salam ya kasance daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin haɗarin shirka, saboda ya taso ya ga mutanen garinsu suna yin shirka, daga ciki har da mahaifinsa. Saboda haka ya zama cewa mai wa'azi ne shi akan shirka da tsoratarwa game da ita, da kuma yawaita addu'a akan Allah ya tsare masa zurriyarsa daga shirka. Kamar yadda yake cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam, ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ce ya Allah ka tsare ni ni da zurriyata daga bautar gumaka, domin bautar gumaka ta halakar da mutane da yawa. Dukkanin mun san kissar wato gumakan da Annabi Ibrahim ya sassare su, yayi rugurugu da su, ya bar wato gatarin a kafaɗa ɗaya daga cikin su, domin yau mutanen garin shi wa'azi cikin wato nuni a aikace cewa gumaka ba su amfana musu komai. Haka nan za mu ga cewa zurriyarsa sun bi sawun shi akan al'amarin tauhidi da gudun shirka. Nabi Yaqub alaihi salam, mahaifinsu Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labari faɗinsa am kuntum shuhada id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'd. Nabi Yaqub alaihi salam da ya zo rasuwa, damuwarsa, wasicin da ya yi ma 'ya'yansa da zuriyarsa shine ya tabbatar da al'amarin tauhidinsu. Ya ce ma ta'buduna min ba'd, ya tambaye su tambaya dan istibyan, dan ya tabbatar da shin suna nan akan ahadin da ya san su. Ya ce ma ta'buduna min ba'd, wai shin me za ku bautata ma a bayana? Suka ce na'budu ilahak, qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce za mu bauta ma Ubangijinka, ubangijin iyayenka da kakanninka Ibrahimu da Isma'ilu da Ishaqa, wanda shine Allah Ubangiji guda ɗaya tilo, mu za mu miƙa wuya gare shi, musallama gare shi. Wannan abin da Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaquba da Yusufa da Musa da Isa da Harun, sauran annabawan Isra'ila, dukkanin su abin da suka karantar kenan. Sannan sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shi kuma ya cike komai ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zama yana da himaya ga tauhidi wanda ta kai ta kawo. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Al-Adab al-Mufrad, littafin sa Al-Adab al-Mufrad, daga Ma'aqil ibn Yasar radiyallahu anhu yake cewa wata rana shi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sun tashi sun je gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya Abubakar, ya kai Abubakar, da shirku fikum akhfa min dabibin nam. Ce ku al'ummata, shirka za ta dinga saɗaɗawa tana shiga cikin al'ummata wanda ba a san ta shiga ba, a ɓoye, kamar yadda tururuwa take saɗaɗawa ce ta yawo abinta ba wanda ya sani. Yanzu idan kana da gidan tururuwa a gidanka, baka jin ƙarin tafiya ko ƙarin injin motocinsu ko hon ɗinsu ko menene. Za su shiga da suke so, su fita da suke so, cikin duhun dare, cikin falalan dutse da cikin farfajiyar da suke so su je. Sai na Bakar da ya ji wannan zancen sai ya ce, ya manza Allah, wa hal shirku illa man ja'ala ma'allahi ilahan akhar? Yace ta nake shirka shine idan mutum yana da wani abun bauta koma bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi la shirku akhfa min dabibin naml, il ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Nabi ya ce, na rantse maka da Allah, kai Abubakar, ina gaya maka, ina maka rantsuwa da Ubangiji cewa shirka ta wuce iya wannan da ka sani na ajiye gunki ko bauta masa ko roƙonsa. Akwai shirka da ke saɗaɗawa ta shiga cikin ayyukan bayi kamar saɗaɗawar tururuwa. Yace amma bari in gaya maka wata addu'a wadda kana yawaita yin ta, Allah zai tsare ka daga qalilihi wa kathiri, kankanin shirka da kuma babbanta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga faɗin Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Yace ka dinga yawaita faɗin ya Allah ina roƙonka na yi maka shirka alhalin ina sane, ita ce waccan mabayyaniyar shirka kenan. Kuma ina roƙonka da ka tsare ni daga shirkar da zan iya yi maka ba tare da na sani ba. Haka nan al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi a cikin musnadinsa da isnadi tabbatacce daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abdullah ibn Qais al-Yamani yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zata yawmin faqala. Wata rana ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mana khutuba, sai yake cewa ayyuhan nas ittaqu hadha shirk, ya ku mutane ina muku wa'azi da ku kiyayi wacan nan shirka, fa innahu akhfa min dabibin naml, saboda tana sadadawa ta buya kaman tafiyar tururuwa. Fa qala lahu man sha Allahu an yaqul. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce wani daga cikin wanda Allah ya bashi dama sai ya tambaya ya ce wa kaifa nattaqihi ya Rasulullah, ya manzan Allah, to ya za mu yi mu kare kanmu daga wannan mummunan shirka da kace za ta iya shiga cikinmu? Sai ya ce ku dinga yawaita faɗin inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nasta'idhuka lima la na'lamu. Wannan ma wani lafazi ne tabbatacce, Sheikh Al-Albani ya hassana shi a cikin Jami'us Saghir. Kaga Nabi sallallahu alaihi wasallama yana je mana tsoron shirka mu al'ummarsa, da babbarta da karamarta, kuma yana jan kunnen mu a koda yaushe, saboda ya sani Allah ya bashi labari kuma ya ambata kamar yadda yake cikin hadisin Thauban wanda ke cikin littafin Al-Hilya na Abu Nu'aym al-Asfahani da isnadi tabbatacce, wanda a cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqumu sa'atu hatta yalhaqa aqwamin min ummati bil mushrikina, wala taqumu sa'atu hatta yalhaqa aqwamun min ummati bil mushrikina wa hatta ta'budu qaba'il min ummati al-awthan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsayu ba sai ya zama cewa daga cikin alamun kusantowarta za a samu mutane a cikin al'ummar musulmi, za a samu wasu ƙabilu, wasu garuruwa ko wasu jinsi cikin mutane waɗanda za su ainihin wato za su kuma bautar gumaka, za su koma shirka. Wannan hadithi yana da ban tsoro ƙwarai, domin nuni zuwa ga cewa abin sai ya auku. Saboda haka wajibi ne mu kare kanmu daga kasancewa cikin waɗannan jinsi. Allah ka tsare mu. To shi yasa kamar yadda Huzaifa yake faɗa a cikin hadisin Bukhari yake cewa mutane sun kasance suna tambaya akan ainihin wato alkhairi, ya ce ni kuma sai na kasance ina tambaya akan sharri dan kan na auka mushi. Alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. Shi yasa al'amari batu game da shirka ya zama yana da muhimmanci mu dinga tambayar kanmu dan mu san mecece ita, yaya kuma take. Ina ga waɗannan nassoshin sa iya ba mu haske akan haɗarinta, sa iya tuna mana abin da ya kamata mu tsorata na matsalarta. Saboda haka sai mu fara tambaya akan to wai mecece shirka kenan. To ashirku suka ce huwa ittikhadul andad min dunillahi wa da'awatihim wa mahabbatihim wa taqarrubi ilaihim min dunillah. Shirka ita ce ittikhadul andad, mutum yayi riko da wasu kishiyoyi koma bayan Allah, wa da'awatihim, ya dinga roƙon su, ya dinga roƙon ittikhadu man yad'u min dunillah, Abinda ake yi ma Allah na roƙo, na tsantsanta roƙon buƙatu da neman agaji da neman falalarsa da neman gafararsa da neman arziki a wurinsa da neman haihuwa ko wadata ko waraka daga wurin Allah, mutum ya dinga nema a gun wasu, sawa'un mutane ne ko aljanu ne ko wasu masu falala ne kamar waliyai ko shehinnai ko wasu mutane makamantan haka. Sannan kuma da yi musu ƙauna irin ƙauna ta addini, domin ƙauna tana daga cikin tushen bauta. Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa minan nasi man yattakhidhu andada min dunillahi yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mutane suna riko da wasu ababen shirka wanda suke ƙaunar su irin ƙaunar da muminai suke yi wa Allah, ko suke ƙaunar su irin ƙaunar da ya kamata a yi wa Allah, wanda ƙauna ce ta bauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na da littafi mai kyau ƙwarai a wannan babi, shine Qa'idatun fil Mahabba, ka'ida game da ibadar bauta. Wannan irin nau'i na ibada ta bauta idan aka saryar da shi ga wani Allah, ba an yi shirka. Hakanan wa taqarrubu ilayhi, da neman kusanci zuwa ga wani Allah, irin kusancin da ake nema a wurin Allah kawai, wato neman yardarsa, neman lada a wajensa, neman samun shiga a wurin Ubangiji. Sai da mutum ya sarrafar da waɗannan ibadojin zuwa ga wani Allah. Wannan su ne nau'i ko kuma su ne ababen da malamai suka ambata wajen ta'arifi takaitacce da suka yi wa shirka, kamar yadda Ubangiji yake ba da labari da kuma manzansa alaihi salatu wasalam da muka ji a cikin wasu hadisai. Itlaqan za mu iya cewa shirka ita ce zunubi mafi girma da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ba mabayinsa su aikata. Shine zunubin da Allah ya ce ba zai gafarta ba ijma'an. Akwai wani zunubin da ake ganin Allah ba zai gafarta ba, amma akwai saɓani game da shi, shine kisan kai wanda mutum zai yi da ganganci. Akwai wasu cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas da ire-irensa, hadisan suna cikin Bukhari da Sunan Abi Dawud, wanda suka zo da nuni zuwa ga cewa wanda ya kisa, kamar da Allah madaukakin sarki ya ambata cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakon shi jahannama ne a makomarsa matabbaciya. A cikin hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin riwayar Imam Muslim ya bayyana cewa ya kai ya kawo a wurin Allah yana neman sassauci ga wanda ya kisan kai na ganganci. Allah ya ce mishi babu wani sassauci. To da waɗannan nasoshin wasu malamai suke ganin cewa baya ga shirka, kisan kai na ganganci shi ma yana iya dawwamar da bawa bawa ga wuta. Kaga amma wannan akwai saɓani mai tsayi da malamai suka yi akai. A taƙaice dai muna magana a keɓance akan ita shirka da kuma nauyinta. Saboda haka ita ce zunubi mafi girma a cikin zunuban da aka lissafa a cikin asabul mubiqat. Sannan ita ce zunubi wanda Allah madaukakin sarki baya gafarta ma wanda ya mutu bai tuba daga barinta. Mu kiyaye, wanda yayi ya tuba, wannan ya samu gafara Allah insha Allah. Domin hatta cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da daman su wanda Allah madaukakin sarki ya shirye su daga cikin muhajirun, galibin su ai da suna wannan bauta ta gumaka ne. Ubangiji ya aiko musu manzo alaihi salatu wassalam, kuma ya musu gamdakatar suka fahimci addini, suka tuba daga wannan bata. Saboda kaga sun yi taubatan nasuha. Wannan abin da ya wuce afallahu amma salaf, abin da ya wuce al-islamu yajibu ma qablahu. Amma wanda ya mutu ba tare da ya dawo cikin hayyacinsa, cikin imaninsa ba, shi ake magana akan cewa lalle wannan ya halaka ga baki ɗaya. Mun ji a fada Annabi Isa alaihi salam cikin Ma'ida da ya ce, ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbakum. To haka kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim, ai inna shirka la ithmun, laifi ne mai girma ƙwarai da gaske. Da hadisin Ibnu Mas'ud din mun ji waɗannan. A wata riwaya ila wata Ibnu Mas'ud da ke cikin Sahih Bukhari ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nace, ya Rasulullahi, Ayyu dhanbi a'zam? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani zunubi ne mafi girma? Yace annabi ya ce masa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Yace ka sanya wa Allah abokin tarayya alhalin shi Allah shi halice ka shi kadai, bai tarayya da kowa wajen halittar ka ba. Sai sa akwai zalunci a cikin shirka. A cikin wani hadisi kudusi wanda ke cikin littafin al-Hakim, wato al-Mustadrak, Allah madaukakin sarki da kanshi yana kokantawa, wato kamar Allah yana ƙaran ɗan adam. Allah ya ce a cikin hadisul qudusi, yudhi ibnu adam, ɗan adam yana cutar da ni. Allah ya ce akhluquhu wahdi, na halicce shi ni kadai, wa ya'budu ma'i ghairi, sai kuma ya zo yana shirka yana bautata ma wani na. Sai Allah ya ce zai zo ya tar da ni a madakata. Wannan hadisi yana bayyana tsananin munin shirka da tsananin bacin al'amarinta. Saboda haka na ce bari na yi mana ɗauraya akan wannan mas'ala da kuma bayani akan nau'o'in shirka guda uku a taƙaice waɗanda malamai suka rarraba don a gane. An raba su ne don wato taksimi ne wanda yake don tantance su, ba wai don wata tana da sauƙin matsala ko kuma ana iya kau da kai daga ita ba. Saboda haka za ka gama cewa a cikin takasimin ana samun tadakuli tsakankaninsu. A nau'i na farko shine abin da suke cewa shirkul akbar, shirka mafi girma, wanda shine irin wannan shirka na bautata wa wani abu koma bayan Allah. Wannan ashirkul akbar yana da nau'i iri huɗu da malamai suka tantance. Nau'i na farko shine ashirku fi du'a, shirka wajen kiran wani Allah, roƙon wani Allah. Kamar da Allah yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga cikin kogi, cikin jirgin ruwa, sai su kirayi Allah shi kadai idan igiyar ruwa ta kada da su. Amma yaya suke? Falamma najjahu, yayin da Allah ya tsiratar da su ilal barri, zuwa ga tudun ƙasa, Allah ya ce idahum mushrikuna, sai ga su suna yi masa shirka. Gawun bi mushriku ko kamar yadda yake cikin suratu al-ankabut. Kaga Allah ya zargi masu hawa jirgin ruwa da suke shirka ga Allah bayan sun sauka. Wato mutum ya ga a san da ya shiga cikin wata damuwa, ya shiga cikin wani haɗari, sai ya kira Allah yana mai tsantsanta mishi bauta, da'u Allah mukhlisina lahu. Amma da zarar ya samu kansa sai ya manta da al'amuran Allah. In zai roƙi abin da zai roƙa wurin Allah, sai ya roƙa a wurin wani. Wannan irin nau'in shirka yana daga cikin nau'in shirka da ya yaɗu a cikin mutane sosai, shine ta'amuli da boka da ɗan sihiri da ɗan duba da kiran aljanu don su bai wa mutum wata buƙata ta duniya, sawa'un su ba shi arziki ko su ba shi ɗaukaka ko mulki ko su mallaka mishi watin wata dabara ko su sa a dinga jin tsoronsa, ko kuma ga iyayenmu mata waɗanda suke zuwa gurin boka ko ɗan sihiri ko ɗan duba don a mallakan musu miji. Idan sun mallake miji to ko kuma sai wato ya dinga yin abin da suke so. Ko kuma masu zuwa gun ɗan duba don su yi abin da ake ce ma sihiru tafriq, don su raba bawa da dukiyarsa, ko su raba shi da hankalinsa, ko su raba shi da garinsa ko iyalansa. Shi ne Allah ya ba da labari, shi ne wanda yufarriquna bainal mar'i, yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna raba tsakanin mutum da iyalinsa. Wannan yana cikin nau'in shirka mafi girma wajen addu'a, wajen neman biyan buƙatu a wajen wani kuma bayan Allah. Wannan irin nau'i na shirka da ba waɗanda suke yin su su ne mutanen da suka riga suka kwashe kayansu daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fifita rayuwar duniya akan lahira, waɗanda suka gwammace kada su ji kunyar duniya amma suna ganin babu komai ko da sun kunyata ranar alkiyama. Wanda suke ganin cewa ba za su tsaya su bi Allah su karɓi abin da Allah ya kaddara musu kamar yadda Allah ya kaddara shi ba, suna so su yi shishigi, suna so su canza wato al'amarin addininsu. Waɗannan su ne mutane da suka yaɗa wannan barna a cikin al'umma. Haka ga a cewa bokaye sun samu rawaj, sun samu kasuwa, sun samu ɗaukaka a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu daga cikin al'ummarsa za su riskar da kansu da maguzawa. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu tuba daga duk wata mu'amala za ta haɗa mu da ire-iren waɗannan bokaye ko maguzawa ko 'yan bori ko masu duba ko masu kara-kara ko makamantansu. Na biyu daga cikin nau'in ashirkul akbar akwai shirkun niyyati wal irada. Shirkun niyyati aw al qasd ko shirkul irada, duk ana kiran shi da waɗannan sunaye. Shine nau'i na shirka wanda mutum yake jinsa a cikin niyyar ayyukansa, yana aikata wani abu da yake yi da Allah ya ce ai, amma a cikin niyyarsa da iradarsa yana fatan samun wani abu na duniya a wurin wasu koma bayan Allah, kamar ta hanyar samun ɗaukaka ko samun abin duniya ko samun yabo ko samun farin jini ko makamancin haka, wanda shine Allah yake cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wanda ya nuna cewa shi a abin duniya nan kusa yake so, kallabal tuyuna al'ajila, wato abinda ake samu na sakamako na duniya kawai yake so. Allah ya ce ajjalna lahu, sai mu kusanto mai da shi, sai mu gaggauto mai da shi fiha a cikin duniya, amma kuma abinda zamu bayar ma na sha'u liman nuridu, sai wanda Allah ya ga dama zai ba, kuma sai abinda Allah ya ga dama zai bayar. Akwai wanda zai lalata aikinsa ya nufaci duniya kuma sai ya rasa ta, kaga yayi ba wan ba wan kenan, karatun dan kama. Akwai wanda zai lalata duniyarsa sai kuma ya samu abin da ya samu din kuma sai ya zama musja, ida'atul musja, bai samu ɗaukaka ko farin jini ko abin da yake nema din bisa kadarin da yake nema ba, ya samu dan kankani. To wannan duka asara ce. Wani mutum ko wani dan adam ba shi da abin da zai biya ka abin da Allah ya ce a ina da ibada. Saboda haka asara ce ka nufaci wani dan adam da duk wani abin da kasancewa na lahira. Wato sai Allah ya ce kuma sai mu tare da mushi jahannama yaslaha, wanda za a shigar da shi cikinta ya zama wato mazmuman, abin Allah wadare, abin zargi, madhuran, kuma abin wulakantarwa, ai haqiran matruhan min ni'matillah, ya zama abin wulakantawa, abin nesantawa daga ni'imar Allah. Allah ka tsare ku. A nau'in shirka na uku daga cikin shirkul akbar da malamai suke faɗa shi da abin da ake cewa shirkul ta'a, shirka wadda take bayyana a cikin biyayya ga wani koma bayan Allah ta fuskar saba wa Ubangiji madaukakin sarki. Wato wani mutum ko wani abin girmamawa ya umarce ka da umarni sabanin na Allah, kuma kai mishi da'a koma bayan da'a da ake wa Allah. Wani ce irin da'a da ake mai shugabanni da sarakuna ko malamai ko iyaye a wajen saba wa Allah Ubangiji madaukakin sarki. Kamar da Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa Allah subhanahu amma yushriku. Allah ya ce sun yi riko da malamansu da shehannansu. Ahbarahum sune malamai na Yahudawa, ruhbanahum sune masu bauta bisa jahilci a cikin addinin Kirista, wanda yake musu kallon malamai, irin waɗanda ba sa sa takalmi ɗin nan, irin waɗanda ba sa yin aure, wanda kamar da Allah ya ba da labari wa rubaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alai, to sune ruhban. Galibin su jahilci ne ke shugabancin al'amuransu. Su kuma galibin malaman Yahudawa Malamai ne, akwai ilimi, amma akwai son zuciya a cikin al'amuransu. Su ne al-maghdubu alaihim kenan. Su kuma wancan su ne ad-dalluna. Ina fata muna ganewa. To duk waɗannan nau'o'in guda biyu sai a yi riko da su kuma bayan Allah. Sannan kuma sun yi riko da Masihu alaihi salam, duk da ya musu wa'azi ya ce kada su yi riko da shi, kamar yadda muka ji a baya. Kuma ranar alkiyama ma zai ƙara tabbatar da wannan shaida a gaban Allah cewa ma qultu lahum illa ma amartani bi, ba abin da na ga banu Isra'ila sai abin da ka ce mun, ani ibudullah, cewa ku bauta wa Allah, ce iya abin da na sani ke. Amma bayan shuɗewa ta su suka canza addini. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alai. Saboda haka duk da Annabi Isa alaihi salam ya musu wa'azi su bi tauhidi, ya hana su akan shirka, amma shi ma sun ɗauke shi sun gwama shi, wal masih ibn Maryam, sun gwama shi da sauran ababen shirkan su, a bayan cewa ko ba a umarce su da komai ba illa su bauta wa Allah Ubangiji shi kadai, wanda babu abin bauta kuma bayansa, kuma Allah abin tsarkakewa, wato wanda ya tsarkaka daga shirkan da suke yi. Wannan ya cikin suratul Tauba ne ko? Sannan ga hadithin masahurin hadisin nan na mai sunan shi Tamim ko Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim al-Ta'i shine ko? Tuna mun hadisin, yana mun hadisin yana mun zawaro ko da yaushe, wanda ya zo da katon kurosi kurosi ɗinsa. Adi ibn Hatim, na Adi ibn Hatim dan gidan manya ne, baban shi Hatim al-Ta'i wani mashahurin mutum ne a jahiliya da ya shahara da aikin alkhairi. Saboda haka suna da alfarma, ana mutunta su saboda darajar gidansu. Kafin ya musulunta ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda suka zo ɗin nan da sunan su zo muƙabala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wafadi, cikin tawaga ta kiristoci da suka zo da tambayoyi dan wai su sa shubha ko kuma su kwankwasa su ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da katon cross a wuyansa. Sai Annabi ya karanta masa wannan aya cewa ku kiristoci da ƴan uwanku Yahudawa kuna mai da malamanku da masu bauta bisa jahilcin cikinku, kuna maishe su alloli, kamar da Allah ya ce arbaban min dunillahi. Sai ce ba ma ɗaukar su matsayin alloli mu. Sai Annabi ya ce mishi ga bayani, abin da Allah ya halasta ashe ba suna ce muku haram ku bi su akai ba? Ya ce ƙwarai. Abinda Allah ya haramta ashe ba suna halasta muku kuma ku aikata ba? Ya ce ƙwarai. Sai Annabi ya ce fatilka ibadatu. Shine abin da yake nufi da shirku ta'a, da'ar wani akan halasta haram ko haramta halas ko aikata sabanin shari'ar musulunci, wannan shi ma shirka ne. A wannan babin wajibi ne mu ƙara tsoratar da kanmu akan al'amarin, domin yana da sauƙin faruwa ga mutane ta fuskar cewa idan ka yarda da wani malami ko kana ƙaunarsa, to sai kaga duk abin da yake duka daidai ne. Ya kamata tun farko malami kada ya gina wa mutane girman kansa, a'a, ya gina wa mutane girman hujja da girman Allah da girman Alƙur'ani da girman sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kafa karantarwarsa a ƙarƙashin hasken waɗannan hujjoji. Mana duk abin da zai karantar, da zaran ya faɗa muku a magana, ya kawo aya ko hadisi da fassarar malaman farko ya ɗaure wannan magana tasa. Ya zama cewa shi ma ɗan saƙo ne kawai, ba shi ne yake faɗar ra'ayoyinsa ba, ba ra'ayoyinsa ne ababen ƙaddasawa ba. Da haka ne zai tarbiyya ma ɗalibansa da masauraransa akan su gane girman Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar su bi girmansa, kar su bi girman ra'ayoyinsa. Ma malamin da zai kafa kansa a matsayin shine hujja, shine yake samun irin wannan matsala da shi da mabiyansa. Sai da mana cewa da abin da ya ce musu su yi shi za su, da abin da ya hana su su bari su za su hana, ba tare da kallon girman shari'a ba. Waɗanda aka sani da irin wannan su ne 'yan bid'a daga cikin sufaye gulatu nasu, da kuma wato masu bin tafarki na rawafid. Su ne suke gina girman shehannansu da sauran waɗanda suke girmamawa har su mai da su kamar ma'asumai. Nau'i na huɗu daga cikin ashirkul akbar shine shirkul mahabba, wanda muka ambata a baya, shine juya ƙauna irin wanda ake wa Allah Ubangiji madaukakin sarki zuwa ga wasu halittu.
Ya zama da cewa ka daidanta ƙaunar su da ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Kamar yadda Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar cewa mutum bai zama mumini cikakke har sai ya yi imani da Allah, ya ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kansa da dukiyarsa da kowa nasa. Mun san hadisin. Bari mu tafi a cikin gurgusawa saboda yanayin lokaci. Nau'i na biyu bayan ashirkul akbar, nau'i na biyu na daga cikin wato nau'in shirka shine shirka wadda ake kira da wato ashirkul asghar, wacce ce shirka mai dawo da mutane a wuta ko. Na biyu shine ashirkul asghar, wanda daga ciki akwai nau'insa da malamai suka yawan ambato a kurkusa. Daga ciki akwai rantsuwa da wani Allah. Rantsuwa da wani Allah shirka ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi Imam Ahmad ibn Hanbal da ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka aw kafar. Wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka ko kuma ya kafirta. Rantsuwa da iyaye, ko rantsuwa da wani abun girmamawa, ko rantsuwa da rawanin shehinka, ko rantsuwa da matarka, ko rantsuwa da wani abu makamancin haka wanda ba Allah ba, ba kuma siffa cikin siffofin Allah tabbatattu ba, wannan shirka ne. Haka nan daga ciki akwai faɗin ma sha Allahu wa sha'a fulanu, haɗa tsakanin mashi'ar Allah da mashi'ar waninsa ko wane ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, sai ya ce aja'altani lillahi niddan wa huwa khalaqani wa khalaqak, zaka sanya ni na zama wato abun a gogoriyo tsakanina da Allah. Wannan shi ma yana cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal da Sunan Nasa'i. Na uku ita ce waccan da muka ambata, wato arriya, wanda aka ce shine yake dabibun nan ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin riwaya Imam Ahmad da Nasa'i da wasu malamai ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirkul asghar. Suka ce me kake nufi da shi? Yace arriya'u. Haka nan Shaddad dan Aus yana cewa kunna na'uddu riya'a ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ash-shirk al-asghar. Mun kasance muna ƙirga riya daga cikin kananuwan shirka. Na uku shine ashirkul khafi, shirka boyayya wadda ana iya haɗe ta da waccan, amma wasu suna ware ta a su mata babi daban, kamar yadda ya ambata cewa tana wucewa ta ƙarƙashin falalan dutse kamar wucewar tururuwa, tana shiga cikin ayyukan mutane ko da yaushe. Sannan akwai kuma nau'i na gaba da malamai suka ambata, wasu malamai, shine shirku ta'til, shirka ta hanyar lalata siffofin Allah da sunayen Allah madaukaka masu daraja, wato yi musu ta'awili da karkatar da su da sanya musu ma'anoni ba ma'anonin da suka tabbata a sunna ba. Shi ma yana cikin nau'i na shirka da malamai suka kira shi da suna shirku ta'til da ake bayyanawa a cikin nau'in shirka. Shine shirka a cikin asma'u was sifat ta hanyar ta'tili ko tashbihi ko makamantansu. Yan uwa musulmi, kan na cika ku da dogon surutu, al'amarin shirka yana da haɗari ƙwarai. Saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi kullum ya dinga muraja'antar tauhidinsa, yana alkinta shi, ya tabbatar da cewa yana da cikakken tauhidi ga Allah madaukakin sarki a cikin ayyukan da yake aikatawa da cikin abin da yake kudircewa, daga ciki da ayyukansa na zuciya da na ibadar jikinsa da dukiyarsa da komai. Saboda mutum bai mallaki wani abu mai daraja kamar imaninsa ba, kamar yadda Wahidu Bali yake faɗa cewa babu wata sil'a da ɗan adam ya mallaka kamar imaninsa. Kamar yadda kuma Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wuta. Ya same shi yana yi. Sai mu ga wuta ya fi.
Ka dawo nan ne.
Kana ya zauna malam shi Malam Bashir. Wannan audio shi da muke ba ku na audio ba.
Barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam yayi ƙoƙari wajen sanar da mu ko ambata mana nau'o'in shirka. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda al'umma suna da buƙatuwar sanin tantance haɗarin da yake cikin shirka. Domin mun shiga wani lokaci ne wanda ɗaiɗaiku ne daga cikin al'umma waɗanda Allah ya kuɓutar da su ko ya tsiratar da su dangane da wannan haɗari na shirka. Kuma kamar yadda malam ya muna bayani, tana da haɗari matuƙa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai da mana alƙawalin cewa duk mutunan da ya mutu yana shirka, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Muka duba cikin suratul Nisa, Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka, yana hada Allah da wani, har abada Allah ba zai gafarta masa ba. Duk abin da kake aikatawa ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari ka nisanci fadawa cikin shirka. Hadarinta ya kai Allah sai da ya kira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa da sauran masu imani. Allah ce duk mutunan da ya bayyana gare ka cewa ya mutu akan shirka, to kada ka nema masa gafara. Allah yake cewa a cikin suratul Tauba, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dacewa ga annabi da sahabbansa waɗanda suka yi imani bayan sahabbai su neman ma mutunan da yake mushriki wanda ya mutu akan shirka gafara. Kaji abin da Allah madaukin sarki ya ambata, bai dacewa a neman masa gafara. Allah ka kare mu daga shirka, musamman kuma yanzu shirkar da ta yaɗu cikin al'umma ita ce ashirku tafriq. Shirka wadda take ƙoƙarin mutum ya haɗa ko ya raba mutum da dukiyarsa, ko ya raba mutane da suke da alaƙa suke soyayya da juna. Zaka ga al'umma mun fada cikin wannan haɗari. Zan ba mu labari guda abin da ya faru ba a wuce wata 2 ba. Ɗaya daga cikin ɗaliban da suke karatu a cikin wannan majalisi, Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da fadawa cikin hannun ‘yan uwansa da suke kasuwanci tare. Ɗan uwansa ne, maƙwabcinsa ne na shagon da yake kasuwanci, ya je ya haɗa baki da bokaye suka sanya shi cikin wani yanayi na ban tausayi. Bawan Allah ne, Allah ya sanya masa albarka cikin kasuwancinsa, yana samun bi ma'ana mutane kiliyan da suke zuwa shagon shi. Makwabta, ɗaya daga cikin makwabtansa, ina jin wannan abun ya tsone masa idanu, kamar yana ganin kamar ya tare mishi wuri. Suka kai shi wajen bokaye, ko mu ce malaman tsibbo. Wannan bawan Allah idan ya taso daga gidansa ya zo shago fa, baya zuwa shago sai dai kwashe wata guda, iyalansa ma ba san baya zuwa shago ba. In ya taso daga gida zai je kasuwa, kurum sai ya shiga gari ya taya wace ya wace. Sai lokacin komawa gida yayi sai ya koma gida. Wata guda bai je shago ba. Ɗaya daga cikin iyalansa suka tura yara domin zuwa shagon nasa don su amso wani saƙo a kawo gida. Da suka je, makwabtan nasa ke cewa ai su sun yi sati 2 ba su gan shi ba. Su kuma iyalan nasa suna ganin in safiya ta yi yana kama hanya ya tai shagon shi. Ashe ba shago yake tahiya ba. Makwabta da waɗanda suke tare da shi, Allahu a'lam, daga cikinsu aka samu waɗanda suka yi mishi sihiri. In ya kamo zai shago sai shi saki hanya ya kama ya wace ya wace cikin gari. Kuma mutum ne masha Allah, Allah ya bashi dukiya daidai gwargwado ta rufin asiri. Sai da iyalansa suka yi mana magana cewa an ce ya yi wata guda bai je shago ba. Kuma su a nasu sani yakan tahi shago da safe.
Abun zai baka mamaki ya kai ɗan uwa, yadda waɗannan makwabtan nasa abubuwan da suka hahhada suka kautar da hankalinsa har suka wannan sihirin yayi tasiri a kansa. Allah ka kare mu. Bincike bincike aka gano irin nau'in sihirin da suka yi masa. Sihirin na warwarewa wannan bawan Allah, sai gashi ya samu lafiya cikin ikon Allah. Shi kankansa ya hita hayyacinsa, hayyacin kuma na ina? Na zuwa wurin shagon nasa fa. Duk mu'amala da al'umma yana yi, amma in ya tashi da safe, marmakon ya je kasuwa sai ya shiga yawo cikin Yamai, sai marece yayi kusan magariba sai ya koma gidansa, ya fito daga shago. Allah ka kare mu. Wannan yana da hadari ƴan uwa, abinda Allah madaukakin sarki ya tsara ma ya kadaro ma a rayuwa, ba za ka taba barin duniya ba sai ka ci shi, sai ka same shi. Mu dogara ga Allah, mu yi riko kuma da dalilai, mu yi riko da sabubba waɗanda za su kare mu. Domin yanzu al'umma kana tare da mutum ne baka san irin haɗarinsa ba, baka san irin yadda yake ƙoƙarin jefa ka cikin wani haɗari mai girma ba. Wallahi mu kiyaye shirka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana alƙawarin cewa duk mutumin da ya mutu yana shirka bai tuba ba, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Allah ka kare mu. Ƴan uwa, malamin da zai ci gaba da yi muna bayani a taƙaice shine a Sheikh Bashir Lawal daga Zaria. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da aiki da abin da malam zai karantar da mu, wanda insha Allah sai malam ya kare sannan za mu yi sallar isha. Da haka muna kira ga ƴan uwa su zauna insha Allah domin su saurari abin da malam ya zo mana da shi. Wanda ya tafaddal mashkur ya Sheikh.
Sai ina ga kana rage kamar ka zauna zan rage shi.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka gabatar da kwanan wata, ba sai na maimaita ba, kuma aka gabatar mana da wa'azi mai ratsa jiki. Na so a ce bacin dai an tsara haka, yadda aka ji wannan wa'azin ya tsuma mu, ya shiga cikin ɓargonmu da jininmu da zuciyarmu. Na so a ce kawai mu tashi mu tafi mu je mu ta tintintini a game da waɗannan maganganu masu tsada waɗanda suka motsa imaninmu. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya sa imaninmu ya riƙa ƙaruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sabunta mana imaninmu a cikin zukatanmu. A gurguje ni zan ɗauki wani ɓangare ne. Malai magana akan haƙƙin Allah, ni kuma zan yi magana akan haƙƙoƙinmu a tsakanin junanmu. Wasu ƙa'idoji waɗanda ƙa'idoji ne masu yawa a wajen mu'amala a tsakanin junanmu. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa haƙoƙan da suke kan ɗan adam zuwa gida uku. Akwai haƙƙullahi ta'ala, akwai haƙƙun nafs, sannan akwai haƙƙul ghayr. Akwai haƙƙin Allah, shine ma mana magana a kansa.
Tabbatar masa da tauhidinsa, nisanta shirka. Akwai kuma haƙƙin kanka. Haƙƙin kanka, me za ka yi ka samu rayuwa mai kyau a duniya, ko me za ka yi ka samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Sai na uku shine haƙƙin waninka. Wannan hadisin kowa ya haddace shi, kowa ya san hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bangare na farko yana magana ne akan haƙƙin Allah. Ittaqillaha haythu ma kunta, ka tsara dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake. Wannan haƙƙin Allah ne. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, idan kai mummunan aiki to ka biyar da kyakkyawa bayan wannan mummunan, sai wannan kyakkyawan ya goge mummunan. Malamai suka ce wannan haƙƙu nafsi, haƙƙin kanka ne wannan, domin kana ƙoƙari ne ya za ka yi kaga ka tsare abin da zai inganta maka rayuwarka ta duniya da lahira. Abu na uku shine wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kayi mu'amala da mutane, kai musu kyakkyawar ɗabi'a. To zan ɗauki gaɓar ƙarshe, ƙa'idojin mu'amala a tsakaninmu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi yana faɗan wata magana mai kyau, yana cewa kuntu azunnu anna mushkilatal muslimina fi aqidatihim fa idha hiya fi akhlaqihim. Yace da can na zaci matsalar musulmai kawai ta tsaya a aqidarsu, daga baya ta bayyana a gare ni ashe hadda ɗabi'unsu ma matsaloli ne manya-manya da suke kwance, su suka haɗu ba su ba Allah haƙƙinsa ba, sannan ba sa ba junansu haƙoƙinsu. Shi ne nake son a gurguje in yi magana akan waɗannan mu'amalu ƙa'idoji. Ƙa'idoji ne masu ɗimbin yawa, amma dai abin da za mu yi kawai za mu yi tsakure a cikin mintuta waɗanda suke